Ahlus sunna a babin aqida su suna ɗauka ne daga Allah maɗaukakin sarki da manzon sallallahu alaihi wasallam ta hanyar alƙur'ani da sunna, ta hanyar alƙur'ani da sunna. Saboda haka wannan babi da za mu yi magana a kansa zai magana ne akan manhajin Ahlus sunna wal jama'a wajen tabbatar da aqida, tabbatar da mas'aloli na aqida. Don haka na farko, matsala ta farko shine manhajin Ahlus sunna, manhajin Ahlus sunna wajen tabbatar da aqida. Asali manhajin Ahlus sunna a babin tabbatar da aqida ya ginu ne akan wasu ginshiƙai, ya ginu ne akan wasu ginshiƙai ga su kamar haka. Na farko shine taƙaituwa akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya. Ahlus sunna wal jama'a in za su ɗauki aƙida suna taƙaituwa ne da littafin Allah da sunnar Manzon Allah, wato hadisai ingantattu. Yawwa, waɗannan wato tushen addini guda biyu su ne ginshiƙi wato a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Saboda shine ginshiƙi wajen ɗaukan wato aƙida a wurinsu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa
Cikin wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi al-Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta a babul qadar. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na bar muku wasu al'amura guda biyu a cikinku, matuƙar kun yi riƙo da su, to ba za ku ɓata ba, ba za ku ɓace a cikin wannan addini ba. Waɗanne ne waɗannan al'amura guda biyu, waɗannan abubuwa guda biyu? Su ne kitaballahi wa sunnata rasuli, littafin Allah da sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, waɗannan masdari guda biyu, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne maɓuɓɓuga guda biyu waɗanda Ahlus sunna wal jama'a suke ɗauko aƙidansu daga gare su. To, waɗannan su ne wato tushe na farko, su biyun nan. To, akwai kuma wasu dalilan daban, amma dai waɗannan guda biyun su ne na farko, su ne madogara. Na gaba sai kuma ijima'i, al-ijma'ul mu'tabar, wato ijma'in da ake itibarinsa, ake la'akari da shi, shine ijma'in farkon al'umma, ijma'in sahabbai da tabi'ai da mabiyansu, wato waɗanda suka rayu a cikin waɗannan ƙarnonin nan guda uku. Saboda a wannan lokaci ne sahabbai suna kusa da juna, za a iya babɗin ra'ayoyin mutane, ma'ana za a iya ƙoƙarin kiyaye ra'ayoyin mutane ba su watsu sun yawa sun ɗaiɗaita a cikin garuruwa na duniya ba, balle a ce zai yi wahala a iya gano ra'ayin malaman da suke wuri kaza, don kar a ce an yi ijima'i alhali malaman da suke wuri kaza sun saba. Saboda haka wannan ijma'in magabata, musamman ijma'in sahabbai da tabi'ai, to wannan shi ma ɗaya ne daga cikin wajen ɗaukan aƙida na Ahlus sunna wal jama'a. Kuma daman kamar yadda aka sani, shi ijma'i dole ne ya zama yana da almustanad, yana da madogara. Duk wani ijma'i da zai zamo abin lura a cikin shari'a dole ya zama yana da madogara. Ba zai yiwu a ce ai malamai sun yi ijma'i akan kaza Alhali ba su da wani madogara daga littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka wannan shine ijma'i abin lura, ijma'in magabata, kuma ijma'i wanda yake da madogara. Kusan kuma daman ijma'in magabata duka yana da madogara. Don haka sai ya zama kenan ashe ijma'in ya dogara ne akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai a nan sai mu fahimci cewa ijma'in masdari ne sanawi, ma'ana shi yakan zo ne a mataki na biyu. Haka kuma daga cikin dalilai da malamai suke ambata ko kuma masdari da malamai suke ambata wajen ɗauko aƙida, akwai hankali, amma lafiyayyen hankali wanda yake hankali ne na fiɗira, wanda baya cin karo da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan shi ma yana daga cikin abin da Ahlus sunna suke kafa hujja da shi a babin aƙida, wajen tabbatar da aƙida suna kafa hujja da wato abin da ya tabbata fi sarihil aqal, wato a hankali wanda yake hankali na fitira, wanda baya cin karo da abin da Allah madaukakin sarki ya saukarwa manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma dalili na gaba shine dalili na fitira. Dalili na fitira wannan shi ma abin lura ne a wajen Ahlus sunna wajen kafa hujja, wajen kafa dalili akan matsalolin aƙida. Wato fitira, abin da ɗabi'ar da Allah madaukakin sarki ya halicci mutane a kanta, fitira. To waɗannan dalilai guda biyar dukansu wato Ahlus sunna suna ɗaukan aƙida daga gare su, amma kada a manta da cewa biyun farko su ne asalin madogara, wato alkitabu was sunna, alkitabu was sunna, sai ijma'i, ijma'in magabata, sai kuma wato dalili na hankali da kuma wato dalili na fi'ira, dalili na hankali da dalili na fi'ira. Waɗannan su ne wato maɓuɓɓugan wajen ɗaukan matsaloli na aƙida a wajen Ahlus sunna wal jama'a, wajen Ahlus sunna wal jama'a. Yawa, da shara'in duka waɗannan guda uku na baya da muka ambata, wato ijma'i da dalili na hankali sarihi da kuma dalili na fitira, da sharaɗin kada ya saba ma alƙur'ani da sunna. Domin waɗannan guda biyu na farko su ne asalin ginshiki, su ne umda, su ne madogara. Duka dole waɗannan guda ukun baya su dogara akan biyun farko ɗin. Don haka wannan shine tushe na farko a wajen Ahlus sunna, wato a manhajinsu na tabbatar da aƙida, a manhajinsu na tabbatar da matsalolin aƙida, shine suna kafa hujja wa matsalolin aƙida ne da waɗannan dalilai guda biyar. Amma dalilai biyun farko su ne asali, su ne ginshiƙai, su ne abin dogaro. Sai kuma matsala ta biyu ko tushe na biyu a babin tabbatar da aƙida a wajen Ahlus sunna shine gabatar da naƙali, abin da aka ruwaito, abin da aka naƙalto, wato shine alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gabatar da su akan hankali, gabatar da su akan hankali. Ma'ana a baya an ambata mana cewa dalili na hankali ɗaya ne daga cikin dalilai na tabbatar da aƙida a wajen Ahlus sunna wal jama'a. To idan aka yi tawahumi na cin karo tsakanin naƙali da aƙali, naƙali shine alƙur'ani da sunna. To idan aka yi tawahumi, ne tawahumi shine idan aka yi zato ko aka ruɗu, aka ɗauka cewa a'a akwai cin karo tsakanin wannan aya da kuma hankali, ko kuma akwai cin karo Tsakanin wannan hadisin da hankali. To manhajin Ahlus sunna shine taqdimun naqali alal aqali, shine sai su gabatar da annaqal, abin da aka ruwaito aka naƙalto na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su gabatar da shi akan abin da hankali yake tunani yake hange. Don haka a nan Ahlus sunna wal jama'a, idan ganan Alƙur'ani Allah ya ce kaza, ko ganan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to shikenan sai kuma sai suka yi tawakkumi, suka yi zaton, suka ruɗu cewa kai, wannan fa ya saba ma wani tunani da suke da shi. To Ahlus sunna sai su tuhumi tunanin nasu, sai su tuhumi hankalin nasu, su ce kai, hankalin nan gaskiya shi yake da matsala. Sai su gabatar da me? Su gabatar da Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda ai addini ba ra'ayi ba ne, ba ganin dama ba, ba hange na ba ne ko tunani na ba ne. A'a, addini shine abin da Allah madaukakin sarki ya saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wani abu da ya zo daga cikin Alƙur'ani da sunna, idan har tunani na ko hankali na idan ya saba ma wannan, to sai dai in tuhumi hankali na, in ce kai, to hankalin nawa ne yayi kuskure, hankalin nawa ne bai fahimci abin da dai ba, hankalin nawa ne yake da matsala. Amma abin gabatarwa shine Alƙur'ani da sunna, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hatta a cikin Alƙur'ani akwai dalilai da suka yi nuni akan haka. Daga ciki Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku shiga gaban Allah da manzansa, kada ku shiga gaban maganar Allah da manzansa, kada ku shiga gaban Alƙur'ani da sunna. Ma'ana kada ku saki ku gabatar da wani abu ya shiga gaban Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan manhaji ne na Ahlus sunna wanda suka fice da shi, su ba sa gabatar da hankulansu akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin waɗanda suka saba ma Ahlus sunna wal jama'a, ma'ana 'yan bid'a, su kam tun daga abin da muka ambata na farko, wanda shine me? Shine tushe na farko, cewa masdarin ɗaukan addini. Mun ce masdari na ɗaukan addini a wajen Ahlus sunna, ɗaukan aqida a wajen Ahlus sunna shine Alqur'ani da sunna, sai kuma ukun da suka biyo bayan su, ijma'i da dalili na hankali sarihi da kuma dalili na fitira. To su 'yan bid'a tun daga nan su a babin aƙida akwai matsalolin da kwata-kwata ba sa ɗauka daga Alƙur'ani da sunna, sukan ajiye Alƙur'ani da sunna ɗin ne a gefe. Yawwa, kamar babin sanin siffofin Allah da makamantansu, kwata-kwata sukan yi watsi ne da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma suna da waɗansu hanyoyin daban da suke ɗaukan aƙida. Yawwa, na farko kamar akwai hankali, su hankali shine gaba da komai a wajensu. Sa'an nan kuma wasu daga cikinsu suna da abin da suke kiransa kashfi, alkashfu, ko kamar yadda yake a wajen wato sufaye, suna da abin da suke kiransa kashafi. Daga nan suke ɗaukan aƙidarsu, kashafi. Kashafin abubuwa ne daban-daban da suka ambata ƙarƙashinsa, ko daga ciki kamar manamat, mafarki. Shehi zai mafarki ya tashi ya ce ai an bashi wurdi kaza, ko an bashi zikiri kaza, ko an bashi salati kaza, don haka ai ta yi, ko an bashi sallah iri kaza, ko an bashi wani abu na kaza a cikin mafarki, sai ya zo ya gaya wa mabiyansa, sai su ɗauka su ta bi a matsayin addini. Ko kuma abin da suke kira ko ilhama, shehi zai ji wani abu a ransa kawai sai ya zo ce an masa ilhama, don haka a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Sa'an nan kuma daga cikin duk wa'annan suna cikin layin kashafi, ko akwai daga ciki abin da ake kiransa wato hawatif, irin Sufayen nan waɗanda suke fita halwa, su fita daga cikin mutane su shiga jeji ko dazuka haka, je suna rayuwa a cikin abinan. To sai su ce sun ji hatif, sun ji wani mai magana yana musu magana, yana ce musu kaza da kaza da kaza, ku yi kaza, ku aikata kaza, ku yi kaza. To suna nan suna ambato su da yawa. Duk wannan ƙarƙashin kashafi. Akwai zauki, mutum ya yi da'awan cewa an yaye masa hijabi, ya ga wani abu, ko kuma an yi masa wahayi daga sama, wato ya ga wani abu, sai kuma ya zo ya gaya mutane, ya umurce su da aikatawa. Yawwa, sa'an nan kuma akwai wajdi, alwajdu, shi ma suna amfani da shi da sauransu. To kaga waɗannan duka hanyoyi ne waɗanda wasu mutane suka tafi a kansa wanda sun saɓawa manhajin Ahlus sunna. Su manhajin Ahlus sunna shine wato ɗaukan aƙida daga Alƙur'ani da sunna da kuma ijma'in magabata. Magabata ana nufin sahabbai da tabi'ai. In suka haɗu akan abu suka yi ijma'i ta yadda ba a samu wanda ya saɓa ba, to wannan shi ma masdari ne na ɗauko aƙida. Kuma amma daman kowane ijma'i yana da mustanad, yana da madogara daga Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma dalilai na hankali. Saboda me? Saboda akwai dalilai masu yawa na hankali wanda Allah madaukakin sarki ya ta ambata a cikin Alƙur'ani. Shi yasa sau da yawa zaka ji Allah madaukakin sarki yana magana da masu hankali, afala ta'qiluna, ko liqaumin ya'qiluna, ko afala tatafakkarun da sauransu. Don haka ashe shi ma wato hankali sarihi, shi ma abin da ya tabbatar wanda yake sarihi ne, to abin ana ɗaukan matsalolin aƙida daga gare shi. Kuma za ka samu wannan hankali baya saba ma wato littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don saboda asali ba za a taɓa samun cin karo tsakanin wato naƙali ingantacce, wato Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a samu sun ci karo da lafiyayyen hankali ba. Ba za a taɓa samun wannan ba. Yawwa. Don haka shine abin da ya kai mu zuwa ga wato matsala ta biyu, shine wato Ahlus sunna suna gabatar da naƙali ne akan hankali. A yaushe? A lokacin da aka yi tawahhumin ta'arubi, lokacin da aka yi zaton akwai cin karo tsakanin wannan naƙalin, wato wannan alƙur'ani, ayar alƙur'ani ko hadisi da hankali. Yawa, su musamman mutakallimun, malaman ilmul kalam, waɗanda ake kira da malaman tauhidi, to irin waɗannan su suna ganin cewa za a iya samun cin karo tsakanin hankali da naƙali. Naƙali shine alƙur'ani ko sunna. Saboda haka su a wurinsu idan aka samu wannan cin karo ɗin, to me suke gabatarwa? Suna gabatar da hankali ne. Saboda su a wurinsu wai ai da hankali mutum ya san Allah, da hankali wato mutum ya san siffofin Allah, da hankali mutum ya san gaskiyar manzon Allah. Saboda haka a wurinsa hankali shine asali. Da haka babu yadda za a yi wato ya gabatar da Alƙur'ani da sunna akan hankali, sai dai ya gabatar da hankalinsa akan Alƙur'ani da sunna. To Ahlus sunna ba haka suke yi ba. Su Ahlus sunna abin da suke faɗi shine addini gaba ɗaya na Allah ne. Tunda addini na Allah ne, don haka miƙa wuya za a yi ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma abin da ya tabbata shine babu yadda za a yi a samu lafiyayyen hankali ya saɓa ma Alƙur'ani da sunna ingantacciya, a ce sun an samu karo a tsakaninsu, an samu ta'arubi a tsakaninsu, ba zai taɓa yiwuwa ba. To ko da kuwa an yi tawakkumin hakan, an yi zaton akwai wannan cin karo a tsakaninsu, wanda asali shine ba za a samu ba, amma in an yi tawakkumi, an ruɗu, an yi zaton akwai cin karon, to Ahlus sunna suna gabatar da Alƙur'ani da sunna ne akan hankali, sai su koma su tuhumi hankalinsu ba su tuhumi Alƙur'ani da sunna ba. Da haka wannan muhimmi ne a manhajin Ahlus sunna wal jama'a wajen tabbatar da matsalolin aƙida. Sai tushe na uku Shine Ahlus sunna wal jama'a ba sa raddin alqur'ani ko sunna, ma'ana ba sa mayar da ita, su mayar da nassi na alqur'ani ko sunna. Sunnan nan sawa'un sunna ce mutawatira ko sunna ce wacce take ahad. Yawa, ma'ana abun nufi a nan shine alqur'ani littafin Allah kusan musulmai gaba ɗaya duka sun yi ittifaki a kansa. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadisansa da aka ruwaito, to waɗannan shine abin da 'yan bid'a suke inkarin wasu abubuwa da suka zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda sunna su daman asali 'yan bid'a sun ginu ne akan saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba sa karɓan dukkanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma suka ƙirƙiri waɗansu ka'idoji na bid'a, suka yi dabaibayi masunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Daga ciki shine akwai raba hadisai da mai da su kashi biyu, da mai da su nau'i biyu. A ce akwai hadisai mutawatirai da kuma hadisai waɗanda suke ahad, ma'ana hadisai wanda aka rawaito su ta hanyar ɗaiɗaikun mutane. Mutawatiri shine hadisin da aka rawaito shi ta hanyar mutane masu yawa, kamar a ce mutum 30 sun zo sun ba da labari, labari ya watsu, mutane kusan 30 ko fiye da haka ko ma 50 su ma sun ɗauka sun kai labari ma wasu, haka haka. Wannan shekararsa mutawatiri. Ahad kuma shine wato riwayan da aka rawaito ta hanyar ɗaiɗaiku. Misali a samu hadisi ne an rawaito daga sahabi guda ɗaya, tabi'ai guda biyu sun ji daga gare shi, sa'annan su ma wasu sun ji daga gare shi mutum biyu ko uku, haka haka har ya iso gare mu. To wannan shi ake kiransa ahad. Asali magabata tun zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su san wani abu wai hadisi mutawatiri da hadisi ahad ba, ba su san wannan ba. Tabi'ai da suka zo almajiran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ban san raba tsakanin sunnar Manzon Allah tsakanin hadisi mutawatiri da hadisi ahad ba, duk ban san wannan ba. Sai daga baya ‘yan bid'a cikin mu'tazilawa suka zo suka ƙirƙiri, wato suka ƙirƙiri wannan kaso, suka kasa cewa akwai hadisi mutawatiri, akwai hadisi ahad. Sai suka ce hadisi mutawatiri shine wanda yake fa'idantar da ilimi da yaƙini. Ma'ana dukkan hadisi da aka ruwaito in hadisin mutawatiri ne, to wannan hadisin yufidul ilma wal qat'a wal yaqina. Ma'ana wannan hadisin zai fa'idantar da yaƙini da wato yankan shakku da kuma wato ilimi. Amma shi kuma ahad, hadisin da aka rawaito ta hanyar ɗaiɗaiku, sai suka ce shi kuma wai baya ba da yaƙini, baya fa'idantar da yaƙini, baya fa'idantar da wato ilimi, baya fa'idantar da alƙat'u, wato a tabbatar da abu ta hanyar yankan shakku. Don haka sai suka ce wai hadisi ahad zato yake fa'idantarwa, zato yake fa'idantarwa. To Ahlus sunna ba su san wannan kason ba, wai a ce wai hadisi mutawatiri mai fa'idantar da yaƙini da ilimi da kuma hadisi ahad mai fa'idantar da zato. A Ahlus sunna ba su san wannan ba, ba san wannan ba. Saboda me? Saboda sahabban manzon Allah, ko kuma saboda manhaji na Ahlus sunna, hanyar Ahlus sunna imtidadi ne na wato na manhajin salaf magabata. Wannan manhaji na Ahlus sunna ci gaba ne, tun daga ci gaba ne na mazhabi ko manhaji na salaf, sahabbai da tabi'ai da mabiyansu. Saboda haka tunda sahabbai ba san raba sunna zuwa ga mutawatira da sunna ahad ba, to don haka Ahlus sunna ba sa bambancewa.
A ce wai ai wannan hadisin ahad ne, wannan hadisin mutawatiri ne, don haka wannan za a yi aiki. Yawwa, wannan mas'alar ita ce mas'ala ta gaba da suka ƙirƙira ƙarƙashin wannan ƙa'ida. Wannan ƙa'ida suka ce don haka ba a ɗaukan aƙida daga hadisi ahad, sai dai a ɗauka daga hadisi mutawatir. Sai dai ba a ɗaukan aƙida sai a hadisi daga Alƙur'ani da kuma hadisi mutawatiri. Amma hadisi ahad, hadisin da aka ruwaito shi ta hanyar ɗaiɗaiku, sahabi ɗaya ne ya ji daga annabi, ko kuma an ruwaito ne daga sahabi ɗaya daga annabi sallallahu alaihi wasallam, tabi'i guda ɗaya ya ruwaito daga gare shi, tabi'u tabi'i na guda ɗaya ya ji daga gare shi, haka haka har ya iso gare mu. Ko da kuwa daga baya mutane da yawa sun ji, amma tun da tun farkonsa ɗaiɗaiku ne, to wannan ahad ne. Don haka su a wurinsu ba sa ɗaukan aƙida daga irin waɗannan hadisai. Suka ƙirƙiri duk waɗannan bidi'o'i don su yi raddin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don daman su manhajinsu ya ginu ne akan me? Akan bid'a da saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suka ƙirƙiri wannan raba wato sunna zuwa ga sunna mutawatira da sunna ahad. Yawa, saboda kamar yadda na yi ishara a baya, su a wurinsu suna kasa matsalolin aƙida zuwa kashi uku. Akwai matsalolin da ba sa karɓansu sai daga hankali. Matsalolin da ba sa karɓa sai daga hankali. Su a wurinsu a wa'annan matsalolin kar ma ka zo ka ce musu Allah ya ce, annabi ya ce. Yawa, daga ciki shine akwai babin siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Su a wurinsu hankali shine gaba, don wai da hankali suke sanin siffofin Allah, suka san Allah da siffofinsa. Akwai kuma matsalolin da suka ce ba a sanin su sai da nassi, sai da nassi. Su ne wato irin abin da ya shafi matsaloli na ranar tashin alkiyama, abin da ya shafi alma'ad, matsaloli na ranar tashin alkiyama, akwai wuta, akwai aljanna, za a yi hisabi, za a shiga aljanna, za a shiga wuta, akwai ni'ima aljanna, akwai azaba, za a yi kaza, za a yi kaza, za a raba littattafai, za a yi waye. To irin waɗannan matsalolin sun yarda wannan kam ba za a iya riskansa a san shi ta hanyar hankali ba, sai ta hanyar nassi, sai ta hanyar nassi. Yawa, a nan ɗin a irin waɗannan ne suke cewa ba za su ɗauki aƙida daga nassi ba sai idan ya zamo, sai idan daga Alƙur'ani ne ko kuma hadisi mutawatiri. Amma hadisi ahad, to a nan ba za su ɗauki aƙida daga gare shi ba. Saboda wai me? Suka ce wai ai aƙida ana buƙatan yaƙini, ba a buƙatan zato. Shi kuma hadisi ahad zato yake fa'idantarwa, don haka ba za a ɗauki aƙida daga gare shi. To wannan shine kashi na biyu. Sai kuma kashi na uku suka ce akwai matsalolin da wato za a iya sanin su da hankali, za a iya sanin su kuma da nassi, amma da shar'in nassin bai saba ma hankalin ba. Kaga dai ƙarshe za a koma zuwa ga me? Zuwa ga hankali. Yawwa, sukan ambaci irin waɗannan matsalolin, sukan ce kamar matsalar ganin Allah ranar tashin alkiyama da sauransu. To ala ayi halin, wannan shine kamar bayanin manhajin 'yan bid'a a wajen mu'amalarsu, yadda suke mu'amalantar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai an san wannan ne sai a san manhajin Ahlus sunna shine adamu raddi shay'in min alkitabi was sunnati sahiha walau kanat ahadan, walau kanat ahadan. Ma'ana Ahlus sunna ba sa jefarwa, ba sa mayar da wani abu na littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, ko da kuwa sunnar ta kasance ahad ce, wato ko da hadisi ne ahad, hadisin da aka rawaito ta hanyar ɗaiɗaiku. Saboda haka ba manhajin Ahlus sunna ba ne kaga mutum wai idan an kawo masa hadisi a babin aqida ya ce ai wannan hadisi ne ahad yufidu dhann. Wannan ba manhajin Ahlus sunna ba ne.
Yau da haka mai bin wannan hanya sai mu san cewa ba manhajin Ahlus sunna yake bi ba. Amma in dai Ahlus sunna ne, matuƙar hadisi ya inganta to kawai zai karɓa ne. Matukar ya inganta zai karɓa ne. Ko saboda me? Akwai dalilai masu yawa akan wannan. Akwai dalilai masu yawa. Daga ciki yanzu saƙonni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta aikawa a zamaninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ɗaiɗaiku zuwa garuruwa. Ya aika ɗaiɗaiku zuwa garuruwa. Ko babban ko kuma ce shahararren misali shine hadisin Mu'adh dan Jabal. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa ga mutanen Yaman, shi kadai, amma ya kai musu musulunci, suka musulunta. Musuluncin nan imani da Allah ne fa, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aqida ne ko, amma suka karɓa ta hanyar mutum ɗaya. Idan da a ce riwayar mutum ɗaya ko kuma labarin da aka samu ta hanyar mutum ɗaya zato ne, babu yaƙini, kaga in haka ne kenan ba lallai ba ne su karɓi wannan saƙon, ko kuma in sun karɓa ma za su karɓa ne akan zato, ko kuma mu daga baya mu zo muna cewa imanin mutanen Yaman imani ne wanda ya ginu akan zato. Saboda me? Saboda daga mutum ɗaya kawai suka karɓa, shine Mu'adhu dan Jabal radiyallahu anhu. Akwai misalai da yawa irin waɗannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta aika ɗaiɗaiku zuwa garuruwa. Haka ya aika saƙonni, wannan wasiƙa, ya ta aika wasiƙu zuwa ga sarakunan birane a wancan lokaci ɗin, irin su Hirakal azimin Rum, ko da irin su sarkin abinan Kisra na abinan na Farisawa da makamantansu. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aika mutum ɗaya yana ɗauke da wasiƙa ya kai musu. Amma babu wanda ya taɓa cewa wannan saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu zato ne, saboda ta hanyar mutum ɗaya suka samu. Saboda haka akwai dalilai masu yawa da kuma dalilai na hankali masu tabbatar da haka. Ko yanzu misali daga cikin dalilai na hankali ko na waƙi'i, ya za a yi misali mutumin da ka yarda da gaskiyansa, akwai wani mutum ne makusacinka, ka san shi, ka san ɗabi'unsa, ka san halayensa, ka san gaskiyarsa, kawai shi kenan sai ya baka labari, ya bugo ma waya yake baka labarin cewa ai an yi kaza, an yi kaza a gari kaza. To shi kenan kawai kai yanzu dan kawai mutum ɗaya ne baka labarin wannan labarin da ya baka, shi kenan kawai sai ka ɗauki wannan labarin a matsayin zato. Labaru nawa muke samu ta hanya amintacciya, ta hanyar wato amintaccen mutum guda ɗaya za mu samu labari a wurinsa, amma mu gaskata wannan labari, mu samu yaƙini da tabbaci lallai wannan abin ya faru. Saboda me? Saboda na san wani, na san gaskiyarsa, na san mutum ne wanda duk abin da ya faɗa mini gaskiya ya faɗa. Ko ma la'alla kissar ma ta faru ne da shi kansa, ya ce ai kaza ya faru da ni, kaza ya faru da ni. Amma kawai sai ya zama kai ba za ka samu yaƙini ba, wai don saboda ta hanyar mutum ɗaya ka samu wannan labari. Don haka hatta a cikin mu'amalolinmu kowa zai iya tabbatar maka da cewa yana iya samun yaƙini, ya samu tabbacin afkuwan abu, alhali kuma ta hanyar mutum ɗaya ya samu. Saboda haka batun wai a ce za a raba hadisai, akwai mutawatirai, akwai wato ahad. Mutawatirai suna ba da yaƙini, ahad kuma suna ba da zato. Wannan magana ce wacce ba ta da asali a cikin shari'a. Asali ‘yan bid'a mu'tazilawa su suka ƙirƙiri wannan. Yawa shi yasa al-Imam Shafi'i rahimahullah daga cikin hiwarorinsa ya naƙasha wani wanda yake ɗauke da wannan ra'ayi na bambanta hadisai tsakanin hadisai mutawatirai da hadisai ahad. Don haka su dai a taƙaice su Ahlus sunna ba sa wannan aiki. Na farko kenan. Don haka su Ahlus sunna ba sa, suna ɗaukan hadisi, suna ɗaukan aƙida hatta daga hadisai waɗanda suke ahad, hadisan da ba mutawatirai ba. Na biyu kuma Ahlus sunna ba sa taharifi, ba sa taharifi ko tawili na nassi. Wannan ma ɗaya ne daga cikin masalik, wato ɗaya ne daga cikin hanyoyin da 'yan bid'a suke bi wajen raddin nassoshi shine idan nassi ya saba ma hankalinsu da tunaninsu da ra'ayinsu da bid'arsu, to sai su yi ƙoƙarin taharifinsa, su yi tawilinsa, sai su yi tawilinsa, su yi taharifinsa. Ko wannan ya fi bayyana a wurare da ba, musamman a babin siffofin Allah madaukakin sarki. Ko littattafan tafsiri idan ka koma ka duba, za ka ga inda suke wato taharifin ayoyi, suke tawilin wato nassoshi da suka zo suna tabbatar da siffofin Allah madaukakin sarki. To Ahlus sunna ba sa wannan, ba sa wannan, suna tabbatar da nassoshin Alqur'ani bisa yadda suke, bisa haƙiƙaninsu. Babu taharifi a cikin manhajin Ahlus sunna a babin aqida. Ba sa tawili, tawili ba manhajin Ahlus sunna ba ne. Me suke yi? Abin da suke shine at-taslimu wal inqiyadu, suka miƙa wuya ne kawai su yi biyayya. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya ba su labari sukan tabbatar da shi, su miƙa wuya, su tabbatar da shi, su yi biyayya. Saboda me? Saboda kamar yadda na faɗa ne a baya, babin aƙida babi ne na al-ilmiyat, wato al-masailul ilmiyya ne, mas'aloli ne na ilimi, ko al-khabariyat, mas'aloli ne na labari. Ko in ka ɗauki babin siffofin Allah, Allah ya bar labari yana da siffa kaza, yana da siffa kaza, yana da siffa kaza. Allah labari yake ba mu. To kai kuma idan ka zo kai tawili, ka zo ka ce kai ba za a ce Allah yana da kaza ba, to menene haƙiƙanin abin da kai? Haƙiƙanin abin da kai shine ka ƙaryata Allah ne. Don saboda shi labari ɗayan biyu ne, in ma ka gaskata ko kuma ka ƙaryata, ɗayan biyu ne. Gaskatawa shine ka gaskata haƙiƙanin abin da aka faɗa yadda ya zo, ka tabbatar da shi, ka gaskata shi a haka. Idan kuma ka ce a'a, ai wannan ya saba ma hankali, ya saba ma hankali, saboda haka dole a yi taharifi, dole a yi tawili, to wannan fa nau'i ne na ƙaryatawa, nau'i ne na raddun nusus, mayar da waɗannan nassoshi ɗin. Alhali abin da Allah madaukakin sarki ya umurce mu da shi shine miƙa wuya da biyayya ma littafinsa da sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin dalilai da suke nuni akan haka, Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Allah madaukakin sarki yake cewa bai kamata ga mumini namiji ba, haka mumina mace, bai kamata gare su ba, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka hukunta wani al'amari, to bai kamata gare su ya kasance suna da wani zaɓi daga wurinsu ba, daga nasu lamarin su ce a'a mu kaza muke gani. A'a, su Ahlus sunna miƙa wuya kawai suke yi, suna imani da Allah Maɗaukakin sarki, ko suna imani da hukuncin Allah, suna miƙa wuya, sa'annan kuma in labari ne suna gaskata labarin Allah Maɗaukakin sarki. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, kawai ku karɓe shi, duk abin da ya hane ku kuma ku hannu. Akwai maganganun malamai masu yawa da suke tabbatar da wannan a matsayin manhaji ne na Ahlus sunna, saɓaninsa kuma manhaji ne na 'yan bid'a. Sai ginshiki na huɗu a wannan babi na manhajin Ahlus sunna wajen tabbatar da aƙida shine wato lazimtar abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kai da kuma karɓa daga gare su. Ahlus sunna wal jama'a sun kasance suna lazimtar abin da sahabbai suke kai, musulman farko, mu'minan farko suke kai na addini. Don haka Ahlus sunna ba sa rabuwa da tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wato mabiyansu ko almajiransu tabi'ai da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa. Don haka aƙidar Ahlus sunna ta ginu ne akan abinda wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kai. Ko akwai dalilai masu yawa akan wannan. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi shahararre, fa alaikum bi sunnati Wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, tamassaku biha wa 'addu 'alaiha bin nawajid, har ƙarshen hadisi. Wannan hadisi a cikin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake umurni da riko da sunnarsa da kuma sunnar khalifofinsa waɗanda suke shiryayyu. Saboda haka a cikin wannan hadisi akwai bayani akan biyayya ko koyi ko bin tafarkin salaf magabata, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai maganganunsu, maganganun da suke tabbatar da wannan. Daga cikinsu akwai shahararren asari na Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya da shi, yake cewa man kana minkum mustannan ko muta'assiyan falyata'assa bi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mana duk wanda ya kasance zai yi koyi a cikin ku, to yayi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa innahum kanu abarra hadhihi al-ummati quluba wa a'maqaha ilma wa aqallaha takallufa wa aqwamaha hadiya wa ahsanaha hala. Saboda su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi wato kyan zuciya, zuciyarsu ta fi da'a ga Allah madaukakin sarki. Sa'annan sun fi zurfin ilimi, suna da ilimi mai zurfi. Saboda me? Saboda su fa suka wato su ne fa almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne suka karɓi alqur'ani da sunna kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun fi kowa fahimtar alqur'ani da sunna. Saboda haka in addini kake so ka yi, to ka yi irin na sahabban manzon Allah, saboda su ne alqur'anin fa ya sauka a kansu, su ne farkon waɗanda aka yi magana da su, ya ayyuhal ladzina amanu. Hatta su ya ayyuhan nasu da suka yi ta zuwa cikin alqur'ani suna cikin ya ayyuhan nasu, su ne ya ayyuhal ladzina amanu da Allah madaukakin sarki ya ta kira a cikin alqur'ani, da su kai tsaye Allah yake magana, yake mukhataba. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa fahimtar alqur'ani a cikin mutane. Shi kai shi Allah ya aiko shi ne ma dan yayi bayanin alqur'ani. To yayi bayanin alqur'anin wasu waye wa wasu habban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sun fi kowa ilimi, sun fi kowa zurfin fahimta da ilimi. Sa'annan kuma sun fi kowa ƙarancin takallufi, ba sa tone-tone. A'a, abin in Allah ya ce su yi kaza kawai za su yi ne, ba tsayawa bincike da tone-tone da wani ƙoƙarin fito da waɗansu ƙwaƙule-ƙwaƙule. A'a, ba sa yin wannan, suna da ƙarancin takallufi. Sa'annan kuma sun fi wato tsayuwa akan shiriya wacce take miƙaƙƙiya. Sa'annan kuma sun fi kowa kyakkyawan hali, ma'ana halinsu in ka kalli halin sahabbai gaba ɗaya sun fi kowa kyakkyawan hali, sun fi waɗanda suka zo bayan su kyakkyawan hali. Saboda me? Saboda ai su da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne fa almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da su. Don haka halayensu, halin rayuwarsu gaba ɗaya wato ya kasance ya fi kyau, saboda sun fi kusa da zamanin annabta, su ne ma suka zamananci annabtar. Amma waɗanda suka zo bayansu kuma sun ɗan yi nisa da annabtar kaɗan. Sai waɗanda su ma suka biyo bayansu su ma sun ƙara nisa da zamanin annabta, haka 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 har zuwa wannan lokaci. Kuma ƙa'ida ce, duk wanda ya fi kusa da annabta, wato zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya fi kowa shiriya. Wanda kuma ya fi nisa da zamanin annabta, to sai sun fi kowa, sai sun fi magabatansu wato nisa da zamanin annabta. Don haka wannan kuma urba ne a rinka samun ƙirƙire-ƙirƙire da jahilci da jahiltar haƙiƙanin wato addini, haƙiƙanin abin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sai yake bayanin su, yake cewa qauman ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi, mutane ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe su don su sahibci annabinsa, su zama su ne sahabban annabinsa, abokan annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa iqamati dinihi, kuma Allah ya zaɓe su don su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen tsayar da wannan addini, wajen isar da shi ga mutane. Don haka ya ce fa'arifu lahum fadlahum wattabi'uhum fi atharihim fa innahum kanu ala al-huda al-mustaqim. Don haka ku san matsayinsu, a cikin addini. Kusan matsayinsu, kusan falalarsu, mutane ne masu falala. Don haka ku bi, kuma ku bi wato tafarkinsu, ku bi hanyarsu, hanyar da suka bi, to kuma ku taka ku bi. Fa innahum kanu alal hudal mustaqim, lalle sun kasance akan shiriya tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Saboda haka wannan yasa, ko wannan yana daga cikin dalilai da suka sa Ahlus sunna wal jama'a suke lazimtar hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam Ahmad bin Hanbal a cikin wato aqidarsa da aka ruwaito daga gare shi, ko wanda ta shahara da sunan usulus sunna, al-Imam Ahmad bin Hanbal yake bayanin cewa tushen sunna shine riko da abin da sahabbai suke kai. Don haka in kai Ahlus sunna ne, Ahlus sunnati wal jama'a, wanda yake dangantuwa zuwa ga sunna, to ka sani tushe na sunna, tushe na farko na sunna shine ka tafi ka bi abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kai. Mana tafarkin da suke kai na bin alqur'ani da sunna, to kai ma ka bi wannan tafarki din. Ko inda yake cewa usulus sunnati indana at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal iktida'u bihim. Yace tushen sunna a wurinmu shine riko da abin da sahabbai suke kai, abin da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke kai, wal iktida'u bihim, da kuma koyi da su. Ko wannan yana da asali ne daga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithul iftiraq, ko iftiraqul umam, hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar labarin cewa al'ummar za ta kasu kashe 73, amma duka sun cancanci shiga wuta sai guda ɗaya. Aka tambaye shi wacce ce ya rasulullah? Cikin wata riwayar annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce su ne waɗanda suka kasance man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, su ne waɗanda suka kasance akan irin abin da nake kansa a yau ni da sahabbaina. Wata riwayan kuma ya ce su ne aljama'a, don haka waɗanda suke kan tafarkin jama'a, tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice su Ahlus sunna wal jama'a daga cikin manhajinsu a babin aƙida suna bin abin da sahabbai suke kai ne, ba sa rabuwa da abin da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke kai. Sa'annan kuma daga cikin manhajin Ahlus sunna wal jama'a shine wato ba sa kutsawa a cikin mas'alolin aƙida, ba sa kutsawa da hankulansu a cikin abin da babu fage ga hankali. Duk abin da babu fage ga hankali a cikinsa, to ba sa shigar da hankalinsu a cikinsa. Wannan ko shine al'amura na gaibi. Akwai al'amura na gaibi waɗanda babu yadda za a yi a san su sai ta hanyar labari, sai ta hanyar labari. To irin waɗannan matsaloli na aƙida waɗanda ba a sanin su sai ta hanyar gaibi, to ba sa kutsawa da hankulansu su ce bari su yi ƙoƙari su hankalto, su gano, su yi tunani, su gano da hankulansu. Ba sa yin wannan, ba sa kutsawa da hankulansu. A'a, babin gaibi babi ne na labari, babi ne na tsayawa ake yi sai labari ya zo. Ma'ana labari shine sai in labarin wannan abin ya zo daga littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai dalilai da yawa da suke nuni akan haka. Yawa, daga ciki ganan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi game da atfalul mushrikina, ko atfalul mushrikin, ƴaƴan mushrikai jarirai da suka mutu. Mushrikai a zamanin jahiliya in suka haifi ƴaƴa ƙanana suka mutu ba su girma ba, yaya me hukuncinsu? Shikenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa da cewa Allahu a'lamu bima kanu amilina. Allah madaukakin sarki shi yafi sanin abin da za su aikata, shi yafi sanin abin da za su aikata. Saboda haka wannan sai yake nuna mana wannan manhaji ne mai girma a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abubuwa na gaibi wato ana jiran labari ne, Saboda Allah madaukakin sarki bai ba da labari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da makoman waɗannan ƴaƴan mushrikai ba. Shi yasa Allah madaukakin, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya fawwada ilimin hakan zuwa ga Allah, ya ce Allahu a'lamu bima kanu amilina. Allah ne ya san abin da zai kasance wato za su aikata. To kun a nan wato wannan yana daga cikin manhaji na Ahlus sunna, shine duk wani abu in dai a babin gaibi ne, to kar mutum ya shigar da hankalinsa. Kawai me Allah ya faɗa to sai a tabbatar da shi a tsaya a iya nan. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai a tabbatar da shi a tsaya a iya nan. Ba za a kutsa a ce to ai in an ce kuma in an ce kaza to ai kuma kaza ne, ai kuma kaza. A'a, Ahlus sunna ba sa yin haka. Su Ahlus sunna a dukkanin labari na gaibi ba abin da suke yi illa taslimu walin qiyadu, kawai sukan miƙa wuya ne su yi imani, wato ba sa kutsawa da hankulansu. Sai kuma mas'ala ta gaba da yake nuni zuwa ga manhajin Ahlus sunna wal jama'a a babin tabbatar da mas'alolin aqida, wato shine wato su Ahlus sunna wal jama'a sun kasance daga cikin manhajinsu suna damuwa da wato asalin alghayatul mahbuba almardiyya min khalqillahi. Ma'ana suna da ihtimami, ba da muhimmanci, suna da muhimmantar da asalin gaya, asalin babbar manufa ta halittar halitta. Mecece babbar manufar halittar mu? Shine don mu bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, don mu san girman Allah, mu san matsayinsa, mu san girmansa, mu san cancantarsa ga bauta, sa'an nan mu bauta masa shi kaɗai. Mun san ayoyi irin su ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To irin waɗannan ko irin waɗannan nassoshi da suka zo suke bayanin cewa asalin babbar manufa ta halittar halitta gaba ɗaya, musamman mutane da aljanu, ita ce don su bauta ma Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, su tsarkake shi daga shirka, wato yi masa tarayya cikin bauta. To yana daga cikin manhaji na Ahlus sunna a babin aƙida, suna ihtimami, wato suna himmatuwa, suna ba da muhimmanci ma wannan babi. Shi yasa zaka samu Ahlus sunna kullum suna kira zuwa ga tauhidi. Kai, kira zuwa ga tauhidi shine ma wato abu na farko da suke kira zuwa gare shi, shine al'amari na farko, shine abin da suke kira zuwa gare shi na farko, shine kira zuwa ga tauhidi, a bauta ma Allah madaukakin sarki shi kadai, a nisanci duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, kada a yadda a bauta ma wani wanda ba Allah ba, kada a yadda a yi shirka ma Allah madaukakin sarki. A dalilin wannan Allah madaukakin sarki ya aiko manzanni don su tabbatar da wannan manufa mai girma, don su kira mutane zuwa ga wannan manufa, don ita ce manufar halittarsu. A dalilin wannan Allah madaukakin sarki ya saukar da littattafai. A dalilin wannan Allah madaukakin sarki ya halicci aljanna da wuta don ya sanya waɗanda suka yi tauhidi ya sanya su a aljanna, waɗanda kuma suka yi shirka ya sanya su a wuta. A dalilin wannan Allah ya shar'anta jihadi, muminai masu tauhidi su yaƙi mushrikai waɗanda suke shirka ma Allah madaukakin sarki. Don haka wannan manufa ce mai girman gaske. To yana daga cikin manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, suna ihtimami da wannan, suna bashi muhimmanci. Zaka samu duk wani Ahlus sunna baya wasa da babin tauhidi, baya wasa da babin tauhidi, baya sakaci a babin shirka. Don haka zaka same su wajen karantarwansu, wajen da'awarsu, wajen kiransu, duka da wannan suke farawa, suna bashi matuƙar muhimmanci. Wannan wato manhaji ne na Ahlus sunna wal jama'a. Manhaji na gaba na Ahlus sunna wal jama'a wannan babi shine wato nisantar bid'a, bin sunna da nisantar bid'a. Ya daga cikin manhaji na Ahlus sunna wal jama'a a babin aqida, zaka same su suna ba da muhimmanci ga bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsoratarwa akan bid'a, kirkirar bid'a a cikin addini. Saboda me?
Saboda sun riga da sun san cewa addini dole za a karɓe shi ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo da shi daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya cika mana wannan addinin tuntuni. Tun cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Don haka Allah madaukakin sarki ya riga da ya cika mana addinin musulunci, ya yarda mana wannan addini da manzon Allah ya zo da shi ya zama shine addinin mu, kuma ya cika shi, bai yarda mu yi ƙari akan wato abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Shi yasa zaka samu ya daga cikin manhajin Ahlus sunna suna matsawa, suna tsanantawa akan bid'a, ko kamar yadda suka fi matsawa akan shirka. Za kullum wa'azinsu da da'awarsu shine a nisanci shirka, kaza shirka ne, kaza bid'a ne, kullum maganar su kenan. Dole a bi a yi tauhidi, a kadaita Allah da bauta, a bi sunna. Kullum kiransu kenan, a bi sunna ko a tabbatar da tauhidi, a bi sunna, a nisanci shirka, a nisanci bid'a. Wannan lallai manhaji ne mai girma a wajen Ahlus sunna, suna bashi muhimmanci. Sa'annan akwai sauran waɗannan ginshiƙai na wannan manhaji ɗin, manhaji na Ahlus sunna ɗin, waɗanda suna nan da dama, ko kuma afuwan abu na ƙarshe kenan, don saboda na ga lokaci yayi. Manhajinsu na ƙarshe a wannan babi ɗin shine alhirsu ala jama'atil muslimina wa wahadati kalimatihi. Yana daga cikin manhaji na Ahlus sunna wal jama'a shine kwaɗayi wajen haɗuwar kan musulmai da haɗuwar kalmarsu. Haɗuwar kan musulmi da haɗuwar kalmarsu akan me? Akan igiyar Allah Maɗaukakin sarki. Akan igiyar Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ma ake kiransu Ahlus sunnati wal jama'a, mabiya sunna tare da jama'a, ma'ana mabiya sunna tare cikin jama'a, mabiya sunna kuma mabiya jama'a. Don haka duk ma'anonin jama'a suna nan tare da shi, suna bin sa. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a sun fi kowa kwaɗayin haɗin kan musulmai, sun fi kowa kwaɗayin haɗin kan musulmai. Sai dai inda ake bambanta da su ko inda ake samun matsala da su, su cewa suke yi a haɗa kai akan igiyar Allah, akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a haɗa kai akan manhajin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manhajin magabata, a haɗa kai wajen bin tauhidi da bin sunna da nisantan shirka da bid'a. To a nan ne ake samun saɓani. Su sauran wato musulmai waɗanda suke bin hanyoyi daban saɓanin sunna da jama'a, to su kuma a nan sai su ce a'a. To a nan ne ake samun matsala, saboda su suna ganin idan aka ce a bi a haɗu a haɗa kai akan sunna da jama'a, akan alkitabu was sunna, to kamar za a kashe musu tasu kasuwar ce. Don haka shi yasa sai ka ga su kullum maganansu a haɗa kai, a haɗa kai, amma wai kowa yana kan ra'ayinsa, yana kan bid'arsa, yana kan hanyarsa. To a ina zai yiwu? Alhali Allah cewa yayi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah da ya hana mu rarrabuwa ya ce mu haɗa kai, cewa yayi mu yi riko da igiyar Allah. Don haka sai dai mu zo mu nemi ina igiyar Allah take, ina hanyar Allah take, mu zo mu haɗu a kanta. To wannan shine abin da Ahlus sunna suke kai. Wannan shine wato wannan asasi na shida, na tara daga cikin usus na manhajin Ahlus sunna wal jama'a a babin aqida. Kuma wannan shine wato abu na ƙarshe a wannan babi. Za mu takaita tun ɗazu lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya ba mu daman yin aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yi mana afuwa, ya ba mu ilimi a kansa. To za mu yi addu'a. Alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya na shi game da yi bayanai da kai Zai so ya so wani malami ya masa fassara aya ko hadisi. Dole sai malamin sa nasa. Kuma sai fassara masa da son zuciyarsa da bisa kuma da dace da abin da ya shafi ɗabi'a nasa da sauransu.
Eh, na'am.
Sai ce ya fi gamsuwa da nasa
Eh, na'am.
akan da
Yawa, to, asali ana fahimtan Alƙur'ani ne bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a cikin sunnarsa, da kuma yadda magabata sahabbai da tabi'ai suka fahimci Alƙur'ani da sunnar gaba ɗaya. Saboda haka duk malamin da zai yi maka bayanin Alƙur'ani da sunna bisa yadda magabata suka fahimta, to wannan shine za ka karɓi wato fassara daga wurinsa. Wanda kuma zai fassara da waɗansu fassarori daban-daban, to wannan shi ba za a karɓa daga gare shi ba. Wannan yasa ya zamo yana daga cikin fikihu. Farko mutum ya samu fikihu a cikin littafin Allah, ya san ya fahimci littafin Allah ta hanyar sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fassarar sahabbai. Sa'annan kuma ya fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma bisa haka, ko da kuma fahimtar fiqihun sahabbai. Akwai littattafai da suka mai da hankali ko malamai da suka mai da hankali wajen ruwaito fiqihun sahabbai, ruwaito fiqihun sahabbai. Saboda haka lallai hanyar sahabbai ita ce hanyar fahimtar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kenan sai ya zama duk wanda zai yi bayanin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama yana da ilimin fiqihun sahabbai da tabi'ai kamar yadda aka rawaito, da kuma a'imma. A'imma, in an ce a'imma, su ne irin su al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad da sauransu. Saboda haka duk wanda zai maka fassara bisa wannan, to shi abun karɓa ne. Amma wanda zai fassara bisa tawili ko bisa taharifi, bisa ra'ayi, bisa waɗansu ƙirƙirarrun ma'anoni ko ƙirƙirarrun fassarori ko waɗansu bidi'o'i, to wannan ba abun a karɓa ba ne. Wannan kenan. Abu na biyu kuma shine asali ba a son ta'assubanci. Ba daga cikin manhajin Ahlus sunna yin ta'assubanci. Wato shine mutum ya ware wani malami guda ɗaya ya ce kawai shi daga gare shi zai karɓa. A'a, ita gaskiya ana karɓanta a wajen kowane ne, matuƙar in dai gaskiyar ce, matuƙar in dai gaskiyar ce abin karɓa ne. Sai dai idan mutum ya kasance a matsayinsa na ɗalibin ilimi ko kuma a matsayinsa na gama garin mutane, shi tambaya yake yi, to a nan ne ake buƙatar ya samu wani wanda ya yarda da taƙawarsa, ya yarda da tsantseninsa cikin malamai, to sai ya zama in zai yi tambaya a wurin zai na tambaya. Yawwa, a wurinsa zai na tambaya. Kuma da zaran ya fahimci kuskuren malamin, to saboda gaskiya an yi masa bayanin gaskiya bisa hujjoji da dalilai, to a nan ba zai yi ta'assubanci wa malamin ba, sai ya karɓi ita gaskiya. Don saboda asali abin da ya wajaba akan mu shine bin ita gaskiya din. Wallahu a'lam. Ina fata bayanin ya fito fili. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.